Waiwaye adon tafiya, Jihar Kano a zamanin Gwamna Ganduje, kashi na shida.
Bismillah kaliki ya ilahi.
Sanin kowa ne matasa su ne ƙashin bayan kowace irin al'umma a duniya, kuma su ne tudun dafawar kowane irin ɗan siyasa har ya samu nasarar kaiwa kan matakin nasarar zama shugaban al'umma.
Mu za mu yi fahari ayyukan.
Sai dai matasa da dama suna kokawa kan yadda shugabanni suke watsi da su a duk lokacin da suka haye bisa kan madafun iko, duk kuwa da cewar daga cikin alƙawuran da suke ɗauka yayin yaƙin neman zaɓe har da batun samar da aikin yi ga matasan, amma abin mamaki da zarar sun ɗare kujerun mulkin sai su yi watsi da wancan alkawari da suka yi wa matasan.
Da Baba tabbatar da.
Sai gashi kuma lamarin ya sha bamban a gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin tun bayan rantsar da shi a matsayin sabon zababben gwamnan wannan jiha a shekarar 2015 ya himmatu wajen ganin ya gina rayuwar matasa maza da mata.
Ji Kwankwasa bai barin.
Daga cikin tsare-tsaren da mai girma gwamna ya bijiro da su domin gina rayuwar matasan wannan jiha, akwai tsari da ya yi na musamman mai taken Women and Youth Empowerment, inda a ƙarƙashin wannan tsari ya ba wa ɗimbin matasa maza da mata jarin fara kasuwanci tare da horar da wasu sana'o'in dogaro da kai, haɗi da ba wa wasu ayyukan gwamnati na dindindin. Misali,
Watakila a daina aikin wuta.
Na ɗaya, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki zunzurutun matasa kimanin mutum 174 waɗanda aka ba su horo kan Systematic Land Titling SLT, ya ba su aiki na dindindin.
A daina in ba.
Na biyu, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki nauyin matasa kimanin mutum 100 sun je sun samo horo kan aikin wutar lantarki.
Sun yi bulayi.
Na uku, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki nauyin matasa ɗalibai kimanin mutum 100 an ba su horo kan ayyukan fasahar yanar gizo-gizo da ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Jefa arewa kangi rawar su suke yi.
Na huɗu, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya raba kekunan hawa ga ɗumbin matasa masu buƙata ta musamman nakasassu.
To ita za mu bi.
Na biyar, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya raba na'ura mai ƙwaƙwalwa kwamfuta ga matasa kimanin mutum 250 waɗanda suka samo horo kan fasahar zamani ICT rukunin farko.
Sarki mai ma.
Na shida, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki nauyin mata matasa kimanin su 100 inda ya tura su ƙasar Turkiyya domin su samo horo kan yadda ake kiwon shanu da tatsa gami da sarrafa madarar nonon shanu a zamanance.
Fiya nasara ta zo kan Baba.
Na bakwai, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki nauyin mata matasa kimanin 500 an ba su horo kan solid waste ƙarƙashin wani shiri mai taken Kano Ƙalƙal.
Lallai jama'ar Kano sun amin.
Na takwas, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da kuɗi kimanin naira biliyan 2 a matsayin bashi ga matasa domin su fara kasuwanci ƙarami, inda kuma kaso 40 cikin 100 na matasan da suka amfana mata ne.
Da shi in ji Baba.
Na tara, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da kuɗi kimanin naira biliyan 1 ga ƙungiyoyin matasa na noma domin gudanar da sana'ar noma don riba. Na goma, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sake bawa matasa kimanin mutum 170 tallafin jarin noman kaji da na shinkafa da na masara da sauransu.
Balle ya kai.
Na 11, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da tallafin kuɗi ga ƙungiyoyin wasan ƙwallon ƙafa na matasa kimanin ƙungiyoyi 18.
Wani Kwankwasa Baba Ganduje.
Na 12, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki nauyin mata da matasa kimanin mutum 300 inda aka kai su jihar Kaduna aka ba su horo kan gyaran wayar salula da motoci a zamanance. Na 13, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki nauyin mata matasa an ba su horo kan ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa kwamfuta, haɗin gwiwa da Bridge Institute.
Kin Kano dole ne mu yabawa.
Na 14, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kwaskwarima ta taɓa ɗaya a ma'aikatar kula da harkokin mata da ci gaban al'umma.
Ka ja mu je a aƙidar ta mu fari.
Na 15, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kwaskwarima ta taɓa ɗaya a Kiru Reformatory Institute KRIK tare da gina ƙarin sabbin gine-gine.
Baba Ganduje.
Kaga duk mai
Na 16, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya biya kuɗaɗen horar da matasa aikin kafinta da walda da ɗinki da gyaran takalma da gyaran wuta da kuma aikin gyaran na'ura mai ƙwaƙwalwa a Kiru Reformatory Institute KRIK.
Sai na ibi Ganduje.
Na 17, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da horo ga mata matasa kimanin 38,000 waɗanda suka amfana da tallafin jarin kuɗin dogaro da kai.
Ba za mu ce a'a ba.
Na 18, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da tallafin kuɗi ga ɗimbin matasa masu buƙata ta musamman.
Tukin ka da kai da shi ba za a san canji.
Na 19, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki mata matasa aikin koyarwa na dindindin kimanin su 1,539.
Aƙidar ta mu fari da ja.
Na 20, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da tallafin jari ga masu sana'ar sai da shayi a duk faɗin ƙananan hukumomin jihar Kano 44.
Ganduje.
Yara kuka suke.
Na 21, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da tallafin jari ga matasa masu sana'ar faci a duk ƙananan hukumomin jihar Kano 44.
Muke a yau Kwankwaso ya ce ka tsaya.
Na 22, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da tallafi ga masu sana'ar tuƙa keke mai ƙafa uku na PEP a duk faɗin wannan jiha.
Kai ayyukan da ake ba za a
Na 23, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar da takardun shaidar ɗaukar aiki na dindindin ga ɗumbin matasa maza da mata masu aikin kula da tsaftar muhalli.
Ganduje.
Baba kai mana abu.
Na 24, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gina wata katafariyar cibiya ta biliyoyin naira domin horar da matasa maza da mata sana'o'in dogaro da kai daban-daban akan titin zuwa Zaria.
Ganduje ka ja mu je.
Duk waɗannan ɗumbin ayyukan gina rayuwar matasa maza da mata, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi su ne tun a farko-farkon shekarun mulkinsa na farko.
Mata Kano sai baba.
Baba Gandu.
Kuma ba su kenan ba, ko a baya mun gabatar da wasu, kuma da yardar Allah za mu ci gaba da bayyana muku su lokaci bayan lokaci, domin duniya ta ci gaba da ganin yadda mai girma gwamna yake gina rayuwar matasan wannan jiha a zahirance.
Kwankwaso baba Ganduje.
Kanawa muna godiya tare da alfahari da kai, Baba Ganduje.
A aƙidar ta mu fari da ja. Gwamnan mu Kano da kai.